Ni ɗan APC ne kafin in zama waziri, ɗan APC ne. Saboda kuma yau ban ce na fita ba, amma illa iyaka sha'anin zaɓe, sha'anin siyasa, sha'anin wannan shine muka bari mun bamma wasu su yi, amma wannan bai hana mu ba mu fito mu faɗi abin da yake ra'ayinmu kuma mu taimaka. Amma ni dai ina so in abin da shi shugaban ƙasa da gwamna, 110% na amince da su sake samun damar da za su sake shekara 4 bayan sun gama wannan lokaci.
Magoya bayan ka fa?
Ai magoya bayan da, to ai in dai kana goyon bayana, to za ka fahimci dalili na, domin ka san dai na farko dai ba wani abu nake nema ba. A'a, abu ne nake ganin gaba, domin saboda me? Abubuwa da yawa da suke faruwa wajen ilimi, wajen lafiya, wajen zamantakewa, wajen ayyukan abin ganin, wajen wutar lantarki, wajen ruwan sha da sauransu, yanda garin nan, jihar nan take bunƙasa. To ashe ko yana da fa'ida na cewa mu goya musu baya.
To muna tare da Distinguished Senator Ibrahim Ida, a wazirin Katsina. Ranka ya daɗe, barka da wannan lokaci.
To barka, Malam Yusuf.
Kusan gwamnatin mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Radda tana tunkarar cika shekaru 3 da kafuwa. Matsayin ku na dattawa a nan jihar Katsina, ya kuke kallon shugabancin wannan gwamna?
Yau gwamna ya yi mulki na kaɗan da suka wuce shekara 2. Saboda haka a kyakkyawan zato, insha Allahu yana da wasu lokaci wajen kusan shekara 2 kai. To amma gaskiya saboda Allah, in gaskiya za a faɗa, in aka lura abubuwan da ya cikin shekara 2, to gaskiya ya kamata a ce ya yi su ne cikin shekara 4. Ɗaya kenan. Na biyu, ƙalubalen da yake fuskanta, babu wani gwamna da ya fuskance shi.
Kamar wani irin ƙalubale kenan?
Madalla, kamar sha'anin tsaro da ake gani. Abu ne wanda na farko yake yana cin lokaci, yana cin dukiya, yana cin siyasa game da mu'amala da mutane. Amma duk da haka nan yana yin abubuwan da wallahi da ba don shi ba, da yanzu matsayin da muke ciki wato ya kai inna da.
To kamar akwai irin wasu misalai wanda zaka iya badawa, irin matakan da ya ɗauka game da tsaron nan, wanda har kuke ganin inda banga ya ɗau wannan matakan za a shiga wani hali?
Yawwa, na farko wato mutane suna tunanin cewa wai zancen a ce ko an yi sasanci, an yi sulhu da mutane laifi ne. Eh, idan ka zauna ba ni gishiri in baka manda, wato waɗannan masu wannan abu a ce musu an yadda da su, su yi kaza, su yi kaza. To wannan ba abu ne mai kyau. Ba ƙuduri ba ne gwamnati za ta ɗauka ta ce eh mun ɗauka mai sulhu. Amma idan aka ce su mutanen da ke wurin nan idan za su samu hanyoyin da za a zauna lafiya, yanda za su zauna da mutanen nan yana da fa'ida, kuma suna yi ba tare da gwamnati ta ce masu a'a ba. Na biyu, idan kai magana da jami'an tsaro, abubuwan da ake basu na kayan aiki, na tallafi da taimako, ba abu ba ne kaɗan. Na uku, shi da kanshi ya zo ya kawo wata ƙungiya ta ba wai ba a ce sun wuce 'yan sa kai. A'a, wannan wasu abubuwa ne waɗanda wato wani taro, wani group ne.
Waɗannan matasa na
Madalla, wanda aka ɗauka daga kowace local government, daga kowane gari, su je su tsare wurarensu. Babu wanda ya wannan a baya. In fa ya kai ga har wasu gwamnonin wasu jihohin sun ga wallai wannan abun fa'ida ne a arewa, sun fara. Zamfara ta yi, Kano ta yi, Sokoto ta yi, duk nan wurin daga Katsina suka yi. To ashe ko kaga cewa ya kawo wasu abubuwa waɗanda suke rage kaifin wannan ƙalubale. Saboda in ma waɗannan uku kawai muka tsaya, za mu ga ya yi abin da ya rage kaifin wannan rashin tsaro. Illa iyaka yanda abun ya taho, ina so in jaddada cewa wallahi da ba dan ya yi waɗannan abubuwa ba, da yanzu abubuwa sun kai ina na Allah ya sauke.
Ranka daɗe, ku matsayin ku na dattawa a nan jihar Katsina, me yasa kuke ganin mutane ke suka wannan sasanci, duk da suna ganin An yi sasancin, an bar waɗannan 'yan bindiga da makamai, duk da dai kuma ita gwamnatin jihar dama ta ce ba ita ke wannan sasancin ba, mutanen gari su da kansu suka buƙaci a sasancin da waɗannan marasa ji.
Yawa, ni a gani na ina ganin abubuwa biyu. Na farko dai siyasa ce. Domin saboda in baka kan mulki, in kana kan mulki kai ke sama, kowa jawo kai ke ƙasa. Musamman wanda yake so shi ma ya hau wannan mulki. Ba zai taɓa cewa kana yin abin alheri ba. A'a. Na biyu kuma rashin fahimta. Domin wasu a'a, su dai duk abun da ake yi yau idan ka yanke wuyanka ka ba su, sai su ce baka yanki wajen da ke da tsoka ba. Saboda haka duk abun da za ka yi za su ce maka a'a. Na uku, mun yi siyasa. Mun san cewa sai daga baya yanzu ake faɗan cewa wasu abubuwan da muka yi a wancan lokacin wanda ake kushe mu a yanzu ake yaba mu. Saboda haka shi ɗan adam haka yake. Ai baya a siyasa, ai ba wanda zai zo magoya bayan ka za su dinga cewa ka yi daidai. To amma zancen sulhu ɗin nan, kamar yadda jaddada maka, a'a, mutane su ke yi. Ban yi tsammani cewa gwamnati take cewa su yi ba ko tana da hannu. Zancen kuma an bar su amma da makamansu, wato an yi ba a la'akari da kundin tsarin mulkin ƙasar nan. Gwamnan na jiha, eh, kundin tsarin mulki ya ce shi ne shugaban tsaro na wannan jiha, amma me sai aka kuma kwance mashi zanen. Bai da iko da sojoji, bai da iko da 'yan sanda, bai da iko da duk wani jami'in tsaro wanda yake da makami. To su ko waɗannan mutanen makami gare su. Saboda haka ba shi da izinin ya ce yau a tashi a faɗa musu ko kuma a hau jirgi a je a yi bombing nasu. Wannan duk hurumin gwamnatin tarayya ne. To saboda haka ya kamata a yi la'akari da wannan in ana ta baba wai me gwamnoni ke yi, musamman gwamnan Katsina. Amma dai ina so ba don wani dalili ba, don dai in san cewa ni a ganina na yi aikin gwamnati, na yi aiki da jami'an tsaro, na yi aiki na siyasa. A ganina wallahi tallahi da ba don matakan da ake ɗauka ba, da abubuwan nan sun kai inna da Allah ya sauwaƙe.
To, distinguished wazirin Katsina, matsayin ku na dattawa a wannan jiha, gwamna na yanzu Malam Dikko Radda, tun yana shugaban ƙaramar hukuma duk da harkar siyasar shi har kawo yanzu da Allah ya ba shi gwamna. Shin abin da kuka yi tsammanin gani za a iya cewa kun gan shi?
To alhamdulillah.
Ganin kusan tarihin siyasarsa?
Yawa, ni ina da hurumin cewa na san tarihin siyasarsa tun da farko, tun kafin ma ya zama mataimakin ƙaramar hukuma, shugaban ƙaramar hukuma ta Charanchi, ina sani. Kuma tun a lokacin ya nuna mutum ne matashi mai basira, mai hangen nesa. A lokacin ma ba shi da wani ilimi mai zurfi, ba da shi. Amma me ya san cewa siyasar zamani tana buƙatar ilimi. Saboda haka me abin da ya fara yi shine ya je ya shirya kansa da samun ilimi na zamani. Na biyu, ya yi aiki a ƙarƙashin gwamnoni, ya yi aiki mafi yawan wahala a aikin gwamnati na siyasa wallahi shine shugaban ƙaramar hukuma. Ya yi mataimaki, ya yi shugaban. Bayan yin wannan ya zo ya zauna ya yi gwagwa in gwa da gwamnatin da ke ci. Ya bari ya je ya ƙara ilimi, ya je ya yi aiki a gwamnatin tarayya, ya dawo ya yi chief of staff, saboda haka ya san abubuwan yadda gwamnatin jiha take tafiya. Ashe ko bai ya zama mai ake cewa muricin kan dutse bai hito ba sai da ya shirya. Saboda haka da ya shiga mulki a kan shirin ya san abin da zai fuskanta. Wallahi a halin yanzu ni dai a ganina wallahi yana ƙoƙari fiye da yanda mutane ma suke gani, kuma fiye da yanda ni kaina na tsammani. Kuma na tabbatar cewa idan ya sake dawowa, in dai cikin shekara 2 zai yi abin da ya yi zuwa yanzu, to wallahi in Allah ya bashi ya gama wannan sauran term ɗin shi ya samu wani, Katsina sai an yi mamaki.
Kuna ganin kun amince ya ƙara?
A ni dai wallahi na amince.
To lokacin da kake wannan amincewa, akwai wasu kuma da dama, wasu ɓangarorin jihar Katsina suna ganin a'a, ya kamata ya sauka, ya ba da wuri, ya gaza ɓangarori daban-daban.
Me za ka ce kan masu irin wannan magana?
Wato wani ya yi mani wannan, wani nan take ya bugo mani waya, ya gani haka, na ce eh, na je wannan ba wai matsayin wai na ɗan siyasa mai takara ko mai son takara ko mai son wani abu.
A wannan taro da aka yi na jam'iyya kenan.
Wannan taro, sai na tambayi mutumin, na ce, shin kai da Allah da Annabi wace jam'iyya kake? Sai ya ce mana a'a, yana jam'iyya ce, wata jam'iyya yake ta da. Na ce to yanzu ina son tambaye ka, shin da na hau wurin da muka je wurin nan mun yi baba ta jam'iyyar ka ne zaka kira ni? Sai ce a'a. Na ce to ashe ko kaga ba wai ka kira ni ba ne dan abin da ne ba daidai ba, a'a, ka kira ni ne dan saboda kaga ana ƙara ma ita wannan jam'iyya ƙaimi. To kuma ban faɗa, ban ce wani abu. Ni ɗan APC ne kafin in zama waziri, ɗan APC ne. Saboda kuma yau ban ce na fita ba, amma illa iyaka sha'anin zaɓe, sha'anin siyasa, sha'anin wannan shine muka bari mun bamma wasu su yi, amma wannan bai hana mu ba mu fito mu faɗi abin da yake ra'ayinmu kuma mu taimaka. Amma ni dai ina so abin da shi shugaban ƙasa da gwamna 110% na amince da su sake samun damar da za su sake shekara 4 bayan sun gama wannan lokaci.
Magoya bayan kafa.
Ai magoya bayan da, to ai in dai kana goyon bayana to za ka fahimci dalili na, domin ka san dai na farko dai ba wani abu nake nema ba. A'a, abu ne nake ganin gaba, domin saboda me, abubuwa da yawa da suke faruwa wajen ilimi, wajen lafiya, wajen zamantakewa, wajen ayyukan abin ganin, wajen wutar lantarki, wajen ruwan sha da sauransu, yanda garin nan, jihar nan take bunƙasa. To ashe ko yana da fa'ida na cewa mu goya musu baya. Kuma shin ai in ma ba shi ba ne, ai wani zai yi. To yaya za ka yi? An ce ko wato wanda ka sani kuma yana kan hanya mai kyau, to kai addu'a ka gare shi shine ya ci gaba da wannan. Ɗan adam bai cika goma ba, ko me yake yi sai wani ya ce bai cika ba. Amma me, shi mulki ba abu ba ne wanda kowa zai ce ya gamsu. A wala bai yi ba. Allah subhanahu wa ta'ala wasu suna shi ya halicce mu, shi zai ba mu komai, yau yana da taskashi za ta biya mu kowa buƙata. Amma me, dan mu san yana nan sai ya ba wannan, sai ya ba wannan ba, sai ya ansa daga wannan, sai ya ba wanda bai da shi. To fa dan adam gani na wallahi tallahi da ni da mutane na da duk wasu elders na Katsina waɗanda suke sun damu, ai shi ne concerned elders, concerned stakeholders, masu ruwa da tsaki waɗanda kuma sun damu da abubuwan ke faruwa Katsina. Mun ga gaskiya, ni dai a gani na yana kan turba mai kyau, kuma yana kan turba wadda in Allah ya yarda za ta ciyar da Katsina gaba. Shugaban ƙasa kuma duk yadda muke je siyasa muke, shin in bai yi ba yau ka ce baka ba Tinubu ba, za ka ba? Kuma gara a ce yau an ci zaɓe da ku da a ce an ci zaɓe ba ku. To in kuna da shi ko tsiniya kuka sai Allah ya karɓa ta kama. Amma yau in kuka ce ba ku yi ba, aka zo aka ci zaɓen nan, shikenan ba ku da wani hurumin da za ku ce an yi mai kyau ko mara kyau. To amma waɗannan abubuwan da muka faɗa mun yi ne a madadin mutane, amma ba za mu ce 100% ba, domin mun san duk abin da kai a duniyar nan sai wani ya ce ka yi daidai, wani kuma ya ce baka daidai ba.
DW Hausa, Hausa, Hausa.